Cewa ga rashin albarka, har rabaran an samu da fasto, ko wani ya yi gwamna, wani ma ya mataimakin shugaban ƙasa. Amma a musulunci ne, daga malami ya magana siyasa sai a ta magana, ai ba malamin Allah bane, ai ba kaza bane, ai ba kaza bane, saboda rashin albarka. To Allah ta'ala shi yi, Allah ya yi mana. Lokacin kana sallah ko kullum mutum idan ga ringa surutun auren wuri, auren wuri, ko baka taba maganar zina wuri ba. Kuma sannan a yanzu ma in banda asara da lalacewa, a ina ma aka samu mazan da za a yi auren wurin? Ina aka samu mazan da za a yi auren wurin? Eh, ina aka samu mazan da za a yi auren wurin ba? To duk irin waɗannan abubuwan da ƙoƙarin mutum ya ɗauko sharri, an gane ko, ya kwaza shi cikin mutane. To duk wanda ya ji wannan sharrin, dama da akwai sharrin, amma ba fito da shi ba sai da ka fito da shi. Irin wannan la'anar, a zo a ɗauki abin da yake koyarwa ce ta addinin musulunci da Qur'ani, wani zai ce wai al'ada ce, wanda ka kafirce wannan ƙarara. Abin da Allah faɗa a Alƙur'ani, wani zai ce wai al'ada ce. Kaga wannan kafirci ne. To duk wanda ya ɗau wanda yake maimaitawa, shi ma duk abin da ya yi sai ya dawo kanka. Saboda haka ala haƙiƙa, wallahi wallahi, a garin nan da Kano, Allah ne ya gama yanke mutane hanzari akan mutanen da suke ba mutanen kirki ba. Allah ya riga bayyana mutane, bai ɓoye komai a kansu ba. Saboda haka mutane ma a haƙiƙa mamakin da suke iya sauraron ko kuma suka yadda mutanen da suke ba mutanen kirki ba suke tsoma baki akan harkar da take ta mutunci. Allah ta'ala ya mana maganin su. Wa an Abil Abbas Salim bin Sa'ad as-Sa'idi, an daga Abul Abbas wanda suna Salim bin Sa'ad as-Sa'idi, Allah ya yarda gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, cewa hakika manzon Allah tsoron Allah su tabbata a gare shi, yawma Khaybar, a yaƙin Khaybar, qala yawma Khaybar, a ranar yaƙin Khaybar ya ce, la'udiyan nan rayata gadan rajulan, wallahi gobe zan ba da tutata ta yaƙi wato ga wani mutum, yaftahu Allahu ala yadayhi, da wanda Allah zai ba da nasara a hannunsa. Kuma ɗaya kenan ko? Sannan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, wani mutumin ina son Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa ma suna son sa. Fabatan nasu, an gane ko, ya dukuna, sai mutane suka kwana, an gane ko, suna ta kutsawa. Ne kutsawa abinda aka tabbata suka cewa to kaza ne ko kaza ne ko kaza ne ko kaza ne, an gane ko? Wato kirin ka ce kowa ina faɗar, ina shaci faɗinsa akai, ko kuma yana faɗar abin da yake sa rai akai, ba ka ce shaci faɗi a haka, an fahimta? Eh, hakkinsu a da za su kwana cewa ayyuhum yu'taha, an gane ko, cewar wa za a ba wannan tutar kuwa, waye mai wannan sifar? Falamma asbaran nasu, da mutane suka wayi gari, gadau ala rasulillahi sallama, sai suka yi sammako suka tafi wajen manzo Allah sallama da duku duku. Kulluhum yarju an yuda, kowanne ɗaya daga cikin suna fatan a ce shi za a ba. Fa qala sai sallama ce, aina Ali ibn Abi Talib, ina Ali ibn Abi Talib? Fakir sai aka ce masa, ya Rasulullahi, bakin Allah, huwa yashtaki ainihi, idanuwansa suna ciwo. Ƙara sai ce, fa arsilu ilaihi, a kirawo shi. Fa uce bi, sai aka zo da shi, ka allam yakun bihi waja'un, nan da ya kuma kamar dama bai taɓa yin wani ciwo ba dai. Fa a bahu raya, sai an sama ya bashi wannan tutar. Fa qala Ali radiyallahu, sai Ali Allah da ƙarshe ce, ya Rasulullahi, ma'aikin Allah, Uqatiluhum hatta yakunu mithlana? A wata akan me zan yaƙe su? An gane ko? Eh, wato kaga cewar yaƙin in za a yi akwai manufa, me ake so a cimma, ga abin da shi zai haifar da yaƙin. In an same shi ba sai an yi yaƙin ba. An gane ko? Saboda yaƙi a addinin Musulunci ba abu ne da ake yin don shi kansa ba, a'a, shi hanya ce ta cimma wata manufa, ta cimma wani buri. In wannan manufar ta tabbata ba tare da yaƙin ba, shikenan, ba sai an yi shi ba. Ina fata an gane. Eh, saɓanin irin yanda maƙiyan Musulunci suke faɗa. Yanzu aka samu abin da Nasara suke ta yayata a duniya su da Yahudawa, Musulunci da yaƙi da yaƙi da yaƙi yaɗu, wanda gaba ɗayan ka ɗauka manzon sama a shekara 10 da Allah ya halatta masa yaƙi a cikin umarce shi da ya yi, a yaƙoƙinsa gaba ɗaya ba a kashe mutum 2,000 ba, mutum 1,800 da wani abu aka kashe a wannan shekarun gaba ɗaya. Ka ɗau yaƙe-yaƙen duk da aka yi wa ɗan adam kisan ƙare dangi, ba musulmi ne suka jagorance su ba. A nan Afirka kaɗai, Nasara wato Kirista sun kashe 'yan Afirka aƙalla guda miliyan 5. Ko ba wai akan cewar wai don ba sa yin Kiristancin ba, a'a, kawai cewar akan wai sun zama zindiƙai, wai sun saba alkawar Kiristancin. Sai kan ana maganar zubar da jini da kisan rai, na kai maganar Kirista kai shiru. Kamar magana ce wadda wannan saboda ta yi da mutane take wa mutane sanda take wannan a wannan ɗin Jamus, Angela Merkel ɗin nan ba, eh, chancellor ɗin German. In ba kaman ana maganar Bature, shi dama asali ɗabi'arsa shi zubar da jini dama abin nishaɗi ne a wajensa. Ka duba ko a Allah na matsa bakin suna yi, ko irin fina-finan su na romance da suke suna yi, ga cewa zo a cika stadium, ba fa ban za a kalla ba, ba su kuwa daki ba, a'a, mutane kun za a ɗauko a ba kowa makami a gawa ya fi iya kashe wani. Eh, haka fa ɗabi'a su take, amma suke mutane maganar kisa. Faƙala infud ala rislik, ka tafi, an gane ko? Wato ala rusli ko ala rislika, kamar yadda can nauyi yi mana bayani. Tafi sannu sannu hatta tanzila bisa hatihim, har ka sauka ka je zazansu. Sun mad'uhum ila al-islam, sannan ka je ka kira su zuwa musulunci. Wa akhbirhum, ka kuma ba su labari, ka gaya musu bima yajibu min haqqin Allah ta'ala fihi. An gane, ka kira su zuwa musulunci, sannan kuma ka gaya musu in sun musuluntan wani nauyi ne ya hau kansu, su kuma wani hakki suke da shi in sun musulunta din. To wallahi na rantse da Allah, ji manzon Allah sallama ya ce wa Ali bin Abi Talib, la an yahdi Allah bika rajulan wahidan, Allah ya shiri mutum ɗaya da kai, khairu laka bi maka alkhairi min humrun na'am, daga jajayen raƙuma. An gane ku, dabbobi na ni'ima wanda suka fi kowanne daraja. An gane ko? Wato mutum ɗaya a ce Allah ya taimake ka ya musulunta a hannunka, to a nan duniya babu alkhairin da zaka samu wanda ya kai ladan alkhairin da zaka samu a wajen Allah sakamakon wannan. Saboda kaga abu ne da yake ya waje ba mu sake miƙe, wato zage dantse wajen shiga saƙo da loko na kiran mutane zuwa addinin Musulunci, da kuma abin da ya fi wannan muhimmanci shi kuma ƙoƙarin su ko musulmin kada a raba mu da addinin namu. Yawwa, kada a mai da mu fanko irin abin da Bature yake mana, ai ta kawo miyagun tunane-tunane. An gano da mutum in bai sa'a ba, in za a laluba masa iji bayanin abin da yake akan musulunci na hakika da shi abin da yake ransa, sai ga cewa shi ba musulmi ne ba, wal iyadu billahi. An fahimta? Daga mu ta ƙoƙarin tsare aqidar mu tukuna, mu tsare addinin mu, mu tsare imanin mu, wanda kuma bar hanyar ta kowace ulma aqidar mutane Shine abin da miyagun malamai suke ɗaukowa suke yaɗawa a yanzu. Wani ce maka hadisai bola, wani ce maka ko masana ma ya faɗa hadisi ya inganta, ba tabbas ya faɗa ba. Wani ya ce maka a da hadisin da taɓa mutuncin manzal sama kai watsi da shi. A ina ka san mutuncin manzal din ma ba ta hadisin ba? Kai ka san ma waye manzan Allah, balle har ka san mutuncin sa ma tukuna. Saboda kaga Allah ta'ala baya zalunci. Mutanen da suka fito a munafunci suka na cewa ai suna rigima da masussuka, su waye su waye, gashi gaba ɗaya akan duniya Allah ya ta bayyana su. Wal iyazu billah. Allah ta'ala ya shirye su, ya yi musu. Allah ya kiyaye mu dan ƙaunar manzan Allah sallallahu alaihi, wanda kuma Allah ya kaddara bai shiryen ba, to Allah subhanahu ta'ala ya gaggauce musulmi maganin sa. Ko ba zai rabauta a lahira, amma akan wani takadarancin zai zauna, to Allah ya rubuta masa taɓewa ta har abada. Kowa ne Allah ya mana maganin su. Sannan bayan wannan, abubuwan da ake kama mana a karance-karancen a makarantu da ƙoƙarin sai an sallatar da addini gaba ɗaya, musulmi kada ya dinga jin shi daban, kafiri daban, mace kan ta dinga jin ita daban, namiji daban. A za a ce maka ga ajalin ga waye ga kuma duk abubuwan nan fasharin nan ba da Allah ya bari, kowanne sai ya gaya mana, sai ya nuna mana, sai ya a cikin masu yi bayani. Amma da son zuciyarmu da shashancinmu da jawo kai bala'i irin nawa da suke mulkar mu isa mu haɗu gaba ɗaya mu ƙara wannan abubuwa. Saboda haka babu asarar da mutum zai irin ya rasa addininsa. Allah sa ta'ala ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu, Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyashe mu. Gashi mun barin ƙofa kuma mun barin kan mashashashai. Ai ta zuwa ana sace mana ana mai da su kafirai, ana mai da su kafirai, ana mai da su kafirai. Kuma amma mu ake surutu, mu ake faɗa mu ne masu mummunan hali, mu ne masu mummunan aiki. Sadaka jarumtar mutanenmu da iya maganarsu baya fitowa sai in za su zagi addini da kuma malamai na addinin musulunci. Sai ga rashin albarka, har rabaran an samu da fasto ko wani ya yi gwamna, wani ma ya mataimakin shugaban ƙasa. Amma a musulunci ne daga malami ya magana siyasa sai a ta magana ai ba malamin Allah ba ne, ai ba kaza ba ne, ai ba kaza ba ne, saboda rashin albarka. To Allah ta'ala shi mu, Allah ya yi mana. Lokacin kana sallah ku? Eh? Na? Eh, ai dama asali ban ji ma zan iya haka ba. Kaga wannan abin na sa sanyi nake ji. Eh, ban ji ma zan iya kaga din haka ba. Sati mai zuwa sai mu dora mu koma kan wannan hadisin, sannan sai mu ci gaba. Abin da muka daidai Allah ba mu ladansa. Wani muka kusura kuma Allah gafarta mana. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. اللهم اغفر لنا وارحمنا وتب علينا انت التواب الغفور. اللهم إنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. Allah ka cika mu da yawan kan da malamu da malam malamu wanda suka yi, Allah ka jiki mai amfani, ka mu da su lafiya. Allah ka ba addu'o'in mu, Allah ka iya mana, Allah ka iya mana ya rabbal alamin. Allah ka ba addu'o'in mu na da na yanzu, Allah da nan gaba. Allah ka daura jiki mai amfani, gafarta mana. Allah, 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 muna roƙon karɓa wani addu'o'in mu, Allah, da mu da wanda muke da muke son da ma wanda muke addu'a ya rabbal alamin. Din da musulmi suke, Allah ka san abin da ke damun su. Allah ka riskar da mu Ramadan, ka rage mu ga dukkanin alkhairin da yake ciki, kamar ta mana shekaru masu yada zamana masu ya rabbal alamin. Allah ka wani afuwa. Allah, Allah, duk wata fitina ta fili Allah ka ije wani ita. Allah, duk wani shari'a ake nufin mu da shi da zalunci da danniya, Allah ka wani magani ya rabbal alamin. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك.